A jiya mutane da yawa sun ga wani video clip yana yawo na wasu mutane masu albarka. Akwai wani bawan Allah da ake kiransa wato Yahaya Ya'u Kura, wannan shine sunansa, Yahaya Ya'u Kura, amma suna ce mishi Waye America. Wannan bawan Allah yana daga cikin waɗanda suka yi ƙaurin suna a wajen yaɗa bidiyoyi na batsa a TikTok da yin maganganu masu ainihin illa a TikTok, suna ɓata tarbiyyar 'ya'yan musulmi. Cikin ikon Allah sai aka yi dace 'yan uwansa masu addini ne, da yayyansa da uwayensa mata da uwayensa maza, sun fito babban gida kuma suna da mutunci, suna da daraja. Sai suka ga abin da ɗansu yake yi, wannan Yahaya Ya'u wanda suke ce mai Waye America, irin fitsarar da yake yi. Sai suka kira shi cewa za su zo su samai a gida, suna son magana da shi. Bai san abin da suka shiryo ba. Suka yi amfani da wannan dama suka nakaɗa masa ɗan banzan duka, suka ba shi kashi, aka mai bulala, aka mai kuma gaban matarsa, aka zane shi, aka mai bulala, aka masa horo irin wanda ya dace da fitsararre. Waɗannan iyali da suka je suka zane ɗansu, suka yi masa bulala, suka yi masa ladabi, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ka yi musu albarka. Wannan iyali, ya Allah ka sa albarka a wannan gida. Allah ka saka musu da alkhairi. A madadina da ‘yan uwana musulmi da ba mu jin daɗin abin da wannan bawan Allah yake yi, muna ma wannan iyalin godiya. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma Allah ka ba mu ikon koyi da halinsu na ƙwarai. Ɗan uwansu ne, danginsu ne, ba su kalli wannan ba, suka kalli ɓarnar da yake yi, suka haɗa kai suka yi masa ladabi. Da kansa ya ce ya tuba, kuma ya fito TikTok da kansa ya ce daga yau ya daina TikTok, ya tuba, ya dawo mutumin kirki, saboda ya sha jibga kuma an buge shi, kuma abin da aka yi an kyauta. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna fatan sauran iyaye da 'ya'yansu ke fitsara za su yi musu irin wannan horo. Da yawa na sha yin wannan magana a nan cewa ɗan adam fa abu biyu yake masa, ko dai wa'azi ko kuma hukunci. In ya ji wa'azi ya zauna lafiya, in bai ji wa'azi ba a yi masa me? A yi masa hukunci. Abinda waɗannan iyaye suka yi sun yi daidai da shari'ar musulunci, sun kyauta, kuma abinda suka yi yayi kyau. Don haka muke musu addu'a da fatan alkhairi, muna musu jinjina a matsayinsu na mutanen kirki, kuma sun nuna wa duniya su babban gida ne. Sun nuna wa duniya cewa gidansu gidan menene? Gidan mutunci ne. Don haka Allah ya saka musu da alkhairi. Abinda suka yi sun yi daidai. Muna nan muna sauraron 'yan human right. Idan kun fito za mu fito. Don ka san human right mafi yawa mutanen wofi ne, ba mutanen kirki bane a ciki. Fitsarar da yake yi ba a samu ɗan human right da ya ce bai kyauta ba, saboda shaidanu ne, shaidanci suke yaɗawa. Yanzu an hukunta shi, za su fito su ce ba a kyauta ba, an ci mutuncinsa, an yi wannan a gaban matarsa. To ku fito in kun isa, 'yan human right, muna sauraron ku, muna nan muna jiran ku. Idan mutum ya lalace ba ruwanku. Idan aka ladabi dan ya gyaru, ya tuba, ya koma ga Allah, sai ku faɗa da shi. Kenan faɗa kuke da tarbiyya, ba haƙƙin ɗan adam kuke karewa ba kamar yadda kuke faɗi. Don haka mun haska ne kusan muna kallon ku, kuma mun yi magana a kansu ne kusan mu al'umman musulmi muna tare da wannan iyalai da suka je suka yi horo. Da sun gayyace mu wurin horon ma za mu je. Duk wanda bai jin magana a taro a hora shi, kada ya janyo masifa ta shafe mu. A ƙarƙashin wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khasatan. Wannan kenan. Abu na gaba, ana ta yunƙuri za a yi abin da ya